Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kalmar sauran mu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kalmar sauran mu, a koda yaushe kuna samun shirye-shirye masu ƙayatarwa cikin wannan tasha ta kuma albarka ta Gazawa TV. A yau ma ina tare da shirin nan namu da kuka sani na muhimmancin takardu. Matasanmu wanda ke cikin wannan ƙasa ta Libya, ko kuma in ce duka ma ƙasashen da matasanmu suke zuwa cirani, misali wajen biɗa. Kasancewar zan shan hankali zuwa ga matasanmu domin muhimmancin abin da ya shafi takardu. Ku sani matasanmu da ke yawo cikin ƙasashen Afirka, misali irin su Cote d'Ivoire, Ghana, Kamaru da nan Libya da Zeza da dai sauran ƙasashe da baki ɗaya na Afirka wanda muke zuwa yawo na neman dala, neman hakkinka. To ku sani matasa 'yan uwa, ya kamata a ce matasanmu ku riƙa lura da abin da ya shafi mahimmancin takardu, domin takarda tana da muhimmanci a rayuwarka. Misali matasanmu da ke cikin wannan ƙasa ta Libya, zan sha hankali a gare ku dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu. Kuna ganin takarda irin take da muhimmanci, mutum kada kai tunanin cewa wai a zan ɗauki takarda, zan ɗauke ta don saboda misali iko ko da sun kama ni in na gwada musu ita wannan takarda za su bani lahiya. A'a, kai a matsayinka na ɗan ƙasa, takardar na ita za ta baka kima cewa kai ɗan ƙasa kaza na. Domin saboda kada ka manta, akwai rai, akwai lafiya, akwai mutuwa, akwai kuma rashin lafiya, kasance akwai hatsari. Kenan ya kamata a ce wannan takarda tana da damar da za ta baka cewa da an dube ta ana iya gane lalle wanga misali ɗan ƙasa kaza na. Ko da misali hatsari ka samu a hayya, mota ta kaɓe ka, so da dama kuna ganin a cikin bidiyon da muka yi na baya, za ku zo ku gani akwai matasan mu da dama wanda ake turo mana a ce wani mota ta kaɓe shi, ko kuma wani Allah ya mai cika yana bisa aiki ne, an diba an gani babu takarda ga tare da shi. Ko kuma misali sai a diba a gani baya da waya kuma baya da takarda ta tare da shi. Kaga kenan dole na wannan gawa sai an yi kwana nawa ana kai da ka, a yi ta ture turen hotunan ku, abinda ma bai dace ba a matsayin mu na musulmi a ce gawa ga ta a ɗaukar mata hoto ana yaɗa ta cikin duniya, gurfkin ne na wasu kala kala domin a yi cigiya da a samu ƴan uwa ne. Kaga wannan ba daidai na ba a matsayin mu na musulmai. To dan Allah da Annabi muna sha hankali zuwa gare ku ƴan uwa da na arziki, matasan wanda ke cikin wannan ƙasa ta Libya. Misali ka taso daga Nijar na ka tako Sahara ka zaka baka da carte d'identité misali, to yana da shawa da ka zo cikin satin nan da ka zo ka yi tattaki ka zo safara ku ta Nijar. In ma baka da dama, to ka waiwaye wannan tasha ta Gazawa TV, domin muna aje lambar waya ko da yaushe saman bidiyo kan da muka yi. A sama in ka diba daga sama zaka gani lambar waya tana nan, domin muna aje muku ita saboda duk wanda ke da buƙatar yana so ya ɗauki takarda zai iya kira mu, mu za mu gaya mai ga tsarin da za shi shiga takarda. Misali yanzu kaga consulat ba wasu kuɗi na ke gare ta ba, yana da shawa ita consulat, tunda kaga ko da baka ɗauko carte d'identité da gida ba, wannan consulat in ka ɗauke za ta yi maka amfani, domin consulat tana da rubutun Arabi, tana da na Faransi. Kaga su ko Larabawan ga takarda ma in suka diba, in sun ga tana da Arabi, abin zai hito maka da sauƙi, tunda in sun duba za su gane kai ga sunanka, ga sunan ma'aikanka, kuma ga sunan ƙasarka. To ƴan uwa da amina arziki, muna shan hankalinku dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu. Ku san wata takarda a rayuwa tana da amfani sosai, kasance ta duk inda za ka shiga da an duba ana iya gane cewa lalle kai ɗan gari kaza na. Misali yanzu ko kuma a ce wani rashin lafiya ya kama ka, kaga yanzu a ce baka tare da ƴan uwanka misali wanda kake tare da su mutane na nesa, ko kuma a ce ba ka da ma mutane na 'yan Nijar wanda ke tare da su, Allah ya jarabe ka da rashin lafiya. Yanzu su mutanen da kake tare da su idan suka tashi ina za su ɗauko ka? Ɗauko ka za su kaka safara ka ta Nijar, ta ƙasar ka. To safara an kaka ba ka da takarda, kaga ba za su kula da kai ba mutanen nan. Amma idan zaran kana da takarda aka ɗauke ka aka kai ka wannan wuri na safara, dole na shi wannan a matsayin shi na jagora na al'umma, jakada na ƙasar wanda ake turowa wanda gwamnati ya san da shi, dole na shi zai ɗauka yaunin wannan abubuwa domin shi kula da kai ka asibiti a baka lahiya, ka samu lahiya. In kuma ciwo ya tsanani wanda ya kamata a ce za a tura ka gida na, wannan aiki ne wanda ya rataya bisa wuyan shi. To shi yasa muke jan hankalin matasanmu dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu. Ka duba gani wani iko Allah, a koda yaushe muna jan hankalin matasanmu dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu, amma za ka zo ka tarar har gobe wani yake ne ga sai ka ji ya ce ma shi ko takardar aihuwa bai da. Matasanmu ko da yaushe muna waye muku kanu. Ku sani wata takarda ita in ka tashi ta kamar lura da cewa idan kana cikin ƙasa an kama ka, iko sun kama ka taimaka aiki, a'a, ka kula da rayuwarka saboda akwai rashin lafiya, akwai hatsari da sauransu. Yanzu kaga misali a kwanakin baya kawai kun ce muku wannan gawa da muka ga samu ta Misrata, kuma cikin iko Allah da Allah ya sa muka ɗauki wannan bidiyo muka taka wannan shiri, cikin iko Allah ranar da aka saki bidiyon ga da maraice Ubangiji Allah kaɗo mana wani ɗan uwa ne ya samu ya kire mu, an ka zo muka haɗa shi da wanda bawan Allah nan gawar take wurin shi, aka samu aka zo suka tattauna, aka zo gawar nan aka yi mata aiki, aka kai ta gidanta na gaskiya. Kaga abu yana da muhimmanci kenan mu.
A koda yaushe shan hankalin da muke wa matasanmu domin saboda mu gudu tare mu tsira tare, domin wannan aiki shine shugabanninmu suke cewa mu kama mu yi ma ƙasa aiki. A'a, wai kada ka yi tunanin ka ce wai dan gemen ɗan uwanka ya kama da wuta bari ka sa naka ruwa. A'a, taruwa za ku ku kashe gemen ɗan uwan naka, ka yi jihadi, ka taimaka mai. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan nake so in karkara wannan shiri insha Allah. A madadin abokan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku ma'assalama, mu futa lafiya sai a mako na gaba.